Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da asuba, barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran Afirkan da ma na sassan duniya daga nan tashar ta Gasau TV. Da kuma labaran namu na yau za ku ji cewa giwa ta kashe 'yar yawon buɗe ido a ƙasar Zambiya. Ƙasar Ghana ta tabbatar da mutuwar mahajjatanta shida a ƙasar Saudiyya. Sojojin ƙasar Ethiopia sun kutsa Somaliya. Bugu da ƙari, Rasha ta kashe fararen hula a harin da ta kai yankin Kharkiv. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran Afirkan da ma na sassan duniya. Da kuma kanun labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Mun fara labaran namu da ƙasar Zambiya kuwa, giwa ta kashe wata ba'amurkiya mai yawan buɗe idanu a ƙasar bayan da ta farmaki motar masu yawon buɗe idan. Jami'ai sun ce giwar ta fito da Juliana Gale ne mai shekaru 64 daga cikin motar tare da tattake ta har sai da ta mutu. 'Yan sanda sun ce motar da Juliana tare da sauran mutanen ke ciki ta tsaya ne a tsakiyar gandun daji sakamakon cunkoson da wata giwar ta haddasa a hanyarsu da ke cikin gandun dajin. Wannan karo ne na biyu cikin shekara guda da giwa ke kashe Amurkawa masu yawon buɗe ido a ƙasar da ke kudancin Afirka. A watan Maris ɗin da ya gabata ne wata giwa ta kashe wata mata mai suna Gail Matson mai shekaru 79 daga jihar Minnesota a gandun dajin Cafe na ƙasar ta Zambia bayan da ta tare motar da suke ciki ta kuma hantsilar da motar. Hukumomin ƙasar sun yi kira ga masu yawon buɗe ido da su riƙa ɗaukar matakan kariya a lokacin da suke ziyarar gandun daji a dazukan ƙasar don ganin nau'ikan namun dajin da Ubangiji ya huwace wa ƙasar ba su cutar da su ba. Sojojin ƙasar Ethiopia sun kutsa Somaliya. Rahotanni daga Ethiopia na cewa dubban sojojin ƙasar sun shiga garin Mataban da ke tsakiyar yankin Hiran na ƙasar Somaliya. Zauna yankin sun ce sun ga dubban sojojin Ethiopia ɗauke da makamai suna tsallaka kan iyakar ƙasar. Wani jami'in garin ya ce sojojin sun shiga garin ne don fatattakar mayaƙan Al-Shabaab. Rahotanni sun ce sojojin sun fita daga ƙasar ne bayan da 'yan sandan ƙasar suka buƙaci manyan kwamandojin soji da kada su yi hakan ba tare da amincewar gwamnatin tarayya ba. Matakin na zuwa ne ƙasa da mako 2 bayan wani rukunin sojin ƙasar sun shiga garuruwan yankunan Hiran da Bakul, inda dakarun ƙasar ke aiki ƙarƙashin tarayyar Afirka. A ƙarshen shekarar nan ne ake sa ran dakarun za su fice a wani ɓangare na janye dakarun wanzar da zaman lafiya a ƙasar. Ƙasar Ghana ta sanar da mutuwar mahajjatanta shida sakamakon tsananin zafin da aka yi fama da shi a lokacin aikin hajjin bana. Shugaban hukumar aikin hajjin ƙasar Ben Abdallah Banda da ya sanar da hakan a wata hira da BBC, ya kuma ce sun ci karo da matsalar cunkoso saboda yadda wasu 'yan ƙasar da suka je hajji ta ɓarauniyar hanya suka yi satar shiga masaukai a harmomin mahajjatan ƙasar. Ben Abdallah ya fara da bayanin yadda mahajjatan ƙasar 4,000 suka gudanar da aikin hajjin bana, ya kuma bayyana matakan da hukumar ke ɗauka domin hana 'yan ƙasar Ghana shiga Saudiyya ba bisa ƙa'ida ba domin gudanar da aikin hajji. Shugaban hukumar aikin hajjin Ghana ya ce wannan mummunar ɗabi'a ce da ke zubar da mutuncinsu a ƙasar Saudiyya. Ba masu kallon mu, kada dai ku shafa, labaran na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV har da ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. In mun waiwayi batun rikicin Rasha da Ukraine kuwa, Rasha ta harba makamai masu linzami a birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashin Ukraine. Hukumomi sun ce harin ya kashe mutum uku, har ma wasu aƙalla 40 sun jikkata. Hotuna da bidiyon da aka wallafa sun nuna yadda masu aikin ceto ke ƙoƙarin zaƙulo mutane a cikin ɓaragozan wani gini mai hawa biyar da harin ya ritsa. Gwamnan yankin Oleg Sanababog ya ce harin ya faɗa a kan shaguna da hanyoyin sufuri. Kafin wannan hari, gwamnan yankin Belgorod na Rasha ya bayar da rahoton wani hari da Ukraine ta kai wa wani ƙauye wanda ya ce ya kashe wani farar hula. Su kuwa sojojin Isra'ila sun ce sun kai hari gine-ginen Hamas biyu da ke birnin Gaza. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai wasu gine-ginen Hamas biyu hari a birnin Gaza. Ƙungiyar Hamas ta ce fiye da mutum 40 ne suka mutu sakamakon har-haren da aka kai akan sansanin 'yan gudun hijira na Alshati da Tofa da ke birnin. Rundunar sojin Isra'ila ta ce daga baya za ta yi ƙarin haske akan adadin mutanen da suka mutu. Kafofin yaɗa labaran Isra'ila sun ce an kashe wani babban kwamandan Hamas, Ra'id Sa'ad, a lokacin harin. Mai magana da yawan jami'an Civil Defense a Ghana, Muhammad Basal, ya ce harin ya lalata katangar sansanin 'yan gudun hijira na Alshati. Haka zalika, in mun leƙa ƙasar Congo kuwa, 'Yan tayar da ƙayar baya sun kashe gwamman mutane a demokuraɗiyyar Kwangon. Magajin garin lardin Ituri ya ce masu tayar da ƙayar bayan na ƙungiyar CODECO sun ƙaddamar da samame a ranakun Alhamis da Juma'a, inda suka riƙa cinnawa gidaje da shaguna wuta. Ana fargabar cewa mayaƙan sun yi garkuwa da mutane masu yawa a lokacin sumaman. Jami'an lardin sun yi kira ga gwamnatin ƙasar ta kai musu ɗauki daga masu tayar da ƙayar bayan. Suna masu cewa sojojin ƙasar da suka je wurin sun isa ne bayan mayaƙan sun gama cin karensu babu babbaka. Mayaƙan CODECO na ikirarin ƙwato 'yancin al'ummar Lendu manoma daga hare-haren al'ummar Hema makiyaya. Sai dai masu sharhi na cewa mafi yawan rikicin da ake samu a yankin na da alaƙa da arzikin ma'adanai da ke yankin. Labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga tashin muhimman kanin su. A labaran namu na yau kun ji cewa giwa ta kashe 'yar yawon buɗe ido a ƙasar Zambiya. Ƙasar Ghana ta tabbatar da mutuwar mahajjatanta shida a ƙasar Saudiyya. Sojojin ƙasar Ethiopia sun kutsa Somaliya. Bugu da ƙari, Rasha ta kashe fararen hula a harin da ta kai yankin Kharkiv. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran na Afirka da ma sassan duniya, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu wani lafiya.